A koda yaushe wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, gwangwan gwari, fatauci da dai sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa wannan gari na Delta State, a inda muka nasarar shigowa wannan gari na Warri, a inda muka samu nasarar shigowa babban wannan kasuwa inda ake hada-hadan kayan gwangwan. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan ciyaman na wannan kasuwa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hajiya, barka da karasuwa a wannan babban gari mai albarka na Warri, Delta State. Muna godiya sosai sosai. Mun gode kuma Allah ya saka da alkhairi. Kin ziyarce mu game da kasuwanci namu na gwangwan, ko in ce bola jari mai albarka. Bola jari mai albarka, kusan arewa dai an sanin bola jari. Wannan kasuwancin namu mai albarka, hajiya, kasuwanci ne mai tushi ƙwaran gaske. Saboda a nan Delta State dai, ala kulli hali, mutane na Delta State, alhamdulillah, muna godiya 100% akan jami'an tsaro na Delta State, ko kuma in ce gwamnatin Delta State. Suna yi mana ƙoƙari 100% kuma suna ba mu haɗin kai a yanayi na kasuwancinmu, kuma muna taka tsantsan ga irin abubuwa waɗanda ba sa so mu da matasanmu. Kuma dukkanmu rab kenan gwangwan, alhamdulillahi, kasuwanci ne wanda yana da rufin asiri 100%. Duk wani abu wanda ya zama condemn, tun daga AC, fridge, wani ƙarhe na moto, moto parts ne, waye-waye, mukan sarrafa shi, mu haɗa shi kaɗan kaɗan, mu tara shi, mu loda a moto, mu kai kamfani. Shi kuma a kamfani ya sake juya shi, ya sarrafa shi zuwa rodi, angul, wasu abaibai daban-daban dai. Haka aluminium na tukane ko kuma na wani injin moto ko na wani makamancin shi haka, shi ma za mu tattara shi kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan, mu tara shi ma, mu nemi tirela mu loda shi ma, mu kai kamfani, su ma su sake supply, a sake fitar da, a sarrafa shi ta wasu abubuwa daban-daban. Kuma a cikin wannan kasuwanci namu na bola jari, nan muke ci, mu sha, mu yi aure, mu yi sadaka, mu yi taimako, mu taimaki addinin mu a cikin bola jari. Kuma bola jari kasuwanci ne mai rufin asiri 100%. Muna iya sayan abu ₦100, mu je mu sayar da shi ₦150. Muna iya sayan shi ₦200, mu je mu sayar da shi ₦250. Muna iya sayan abu ₦1,000, mu je mu sayar da shi 1,200 ko da 250. Ya danganta ne da yanayin abubuwan. To kuma a nan Delta State da muke zamne, alhamdulillahi, muna iya ƙoƙarin mu, mu da matasanmu, tun daga shaye-shaye da wasu aski irin na banza da suke bari a kawunansu da sauransu. Muna taka tsantsan, muna ba da gudunmawa 100% mu da ragowar jami'an tsaro, kuma muna zaune lafiya, muna yaƙi da shan ƙwaya da sauransu da duk wani makamancin abu wanda ya zamto na ɓatanci ne. Muna taka tsantsan, kuma alhamdulillah matasa suna ba mu haɗin kai 100% akan abubuwan da zai guje ma taka doka. To lalle insha Allahu iya nan zan bar ku in taka burki, insha Allahu abin da mun
Me girma ciyaman, duba ga wannan sana'a taku yana cike da ɗanban ƙalubale, musamman ga yaranku masu tura baro haka da masu wannan ƙararrawan, wasu lokutan sukan taka sawun ɓarawo. Idan irin haka ta faru, wani irin
Eh to hajiya, ala kulli hala, kamar yadda ki faɗa, ana taka san ɓarawo. Da mafi yawa yanzu kamar an ce scrap, kamar nan mu muna zamne scrap Sapele Road. Bai yiwuwa wanda bai san scrap Sapele Road ba ya shigo ya je ya pointing wani abu a cikin kasuwanmu. To abin da ke faruwa a cikin gari kenan. Mafi yawa 'yan unguwa su suke shiga, su suka san da abaibai wanda ake ajiya cikin unguwa. Idan yaranmu sun shiga su ce zo, ko ka aji truck ko kuma ka shigo da truck ɗinka, su ce ga wannan ka sayar, za mu sayar maka. To ala kulli hali, irin abubuwan da ke faruwa, 'yan unguwa su suke kiran yaranmu su shiga da su, su sayar musu da abu. Wani lokacin su haɗa baki da mai kaya, sai yaro ya je ya sayar musu, ya ba su kuɗi, ya fara ɗauka ko kuma ya ɗora a kura yana turawa, sai a tare shi cikin unguwa a ce ina ya same shi.
Nan jidali yake biyo baya a kama wani lokacin community su ma yaran mu duka, wani lokaci kuma ya haɗu da masu hankali su take yaran mu su ce ku kira magabatanku. Sai a doko muna waya a ce an kama yaro unguwa kaza, shina wurin community kaza. Mu tura task force su je su same su, a yi sulhu, a yi maslaha. Wani lokacin abun ya gagara kuma a ɗauka a kai police station, mu biyo baya mu je. Wani lokacin mu daidaita a police station, wani lokaci kuma a kai kotu, mu ɗauki lauyoyinmu mu tura. Dama muna lauyoyi masu zaman kansu namu na kanmu na kasuwa, mu tura a je a daidaita da masu kaya ko kuma shari'a ta yi aikinta. To muna fuskantar wannan ƙalubale sosai, amma kuma ba a zam duka ɗaya ba. A cikin ƙabilun ma na garin akwai masu hankali wanda za su ce a'a, wannan abu ba aboki ba ne. Za su binciki kandun lamarin su gane cewar a ƙarshe an ka bi salsala abun sai a gano da ɗan gari akan ci gari. To wannan ƙalubale muna fuskantar shi, amma sau tari dai mu muke nasara, tunda majoratin mu yaran mu wanda suke tura kura suna bola jari ko kuma in ce scrap ko gongon, 100% cikin 100 muna da yaƙini 70 masu gaskiya ne. Don dole daga cikin al'umma sai an samu ɓata gari, wannan ya zan dole. Ba a ce kowa mai gaskiya ne. Dole akwai wannan ƙalubale daga cikin al'ummar mu, mun sa akwai ɓata gari, kuma muna iya ƙoƙarin mu muna baiwa Allah ragowa.
Masu kallo da sauraro za su so su ji ta yaya ma ka soma wannan sana'a ta scrap ko gwangwan ko jari bora.
To Hajiya, ina mai tabbatar miki bola jari dai ina ga yau a Warri mun kai kusan shekara 20 zance ko kuma 18 na ƙwarai. Mun fara bola jari tun babu kura, muna ɗaukar buhu muna zagaya. Mu shiga Enere, mu shiga Usubi, mu shiga Jado, mu shiga Ubeji, mu je Okokoko, mu je Ururukwai, dukkan garin nan da ƙauyukan ba inda ba ma shiga. Muna jika muna kawowa ana tattarawa. Lokacin akwai kamfani nan Warri DIC kakin ta rufe. Farkon wannan sana'a mun fara ta da buhu ne. Daga nan daga nan kullum ana samun ci gaba har aka zo aka ƙara wayewa, muna amfani da truck, muna haɗa truck ana turawa. Daga nan daga nan sannu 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 har aka kai da ogannin ba su wuce a ƙilga ba. To aka waye gari yau ta ko ina in ka shiga cikin Warri ko in ce Delta State, lungu da saƙo za ka samu sikeli mai gida da yaransa ana wannan kasuwancin na bola jari ko kuma gwangwan ko kuma scrap.
Wani irin gudunmawa kuke ba wa gwamnatin jiha ko na tarayya a wannan harka taku ta wannan sana'a?
To insha Allahu ni dai a sanin da ni a kasuwancin mu na bola jari ko kuma scrap ko gwangwan, akwai revenue da muke biya na local government, akwai revenue wanda muke biya na state government. Iya dai abin da na san muna yi kenan. Muna ba da kuma gudunmuwa 100%. Kamar ni nan akwai lokacin da zan bai wa jami'an tsaro target akan wasu abubuwa wanda za su samu su yi achieving akan abin da suke kora a kai irin na ɓata gari.
Wurin yaran ku da suke kwashe robobi da su datti, ai gudunmawa ne kuke ba?
To gudunmuwar da kuma muke bayarwa a kai shine duk kamar in an ce Delta State, mu da muke zamani Warri, roba, shara, waye, mu ne da yaranmu suke amfani da wannan truck daga ciki su zo su kwashe wannan shara. Idan sun kwashe wannan sharar, wanda abu wanda yake wanda yana da mahimmanci, wani ɗan ƙarhe ne, wani aluminium ne, wani abu za su cire. Ragowar datti kuma akwai inda dukkan state government akwai wani wuri inda suke fitarwa, borrow pit ne, wanda duk sharan garin a can ake kai. To yaranmu in sun kwashe can suke je ka su je su kai. Kuma akwai registration da suke yi da mutanen garin wanda in an ɗiba ana je ka a zubar da wannan sharar wuri inda gwamnatin state government ko kuma local government ta tanadi wannan wurin inda ake kai shara.
Kamar yadda ake ba sauran 'yan kasuwa ko kuma al'ummar ƙasa Najeriya gudunmuwa ko tallafi daga gwamnatin jiha ko na tarayya ko wasu ƙungiyoyi masu ƙarfi na duniya, wannan ƙungiya ta
Gaskiya babu wani tallafi wanda gwamnatin tarayya ta bayar zuwa gare mu. To ban sani ba ko da ko ta bayar, gaskiya bai iso gare mu ba, kuma bani da labari, bani da masaniya. Amma lalle ko muna baiwa gwamnatin tarayya gudunmuwa 100% a yanayin aikinmu na bola jari, tunda ko a cikin Abuja akwai yaranmu da suke yawo guri-guri suna kwashe shara.
Suna jika suna zubar da ita. Amma babu wata ƙungiya mai zaman kanta ko kuma daga tarayya, gwamnatin tarayya ta turo da wani gudunmuwa cewar gashi wannan zuwa ga 'yan gwangwan na Delta State, ban samu labari ba kuma ban da labari akan haka.
Akwai wani shaida ne ko alama da ake gane cewa wannan dan wannan memba, wato dan wannan kasuwa naku ne na wuri kaza a wannan gari na Delta State a?
Eh, akwai alama, tunda mafi yawan mu da muke zamne muna yi ma yaran mu ID card, wanda wannan mutane ne na ɓarayi kaza, suna yi ma yaran su ID card, wanda ana riƙe yaron nan aka dibi ID card ɗin shi, to an san jagororin wajen waɗanda za a kira a ce musu to akwai yaron ku ko a community ko a hannun civil defense ko a hannun 'yan sanda ne ko a hannun wani makamanci, duk kowane jami'an tsaro ne ko kuma mutanen gari ne, idan sun kama wannan yaron to ana samun ID card wanda za a wannan shaida ita za ta nuna cewar wannan yaron na ɓarayi kaza ne. Akwai lambar wayan mu da komai, za a kira mu, za mu je kuma mai attending wannan yaron, mu je wace matsala ce ta faru.
Akalla a kasara mutum nawa ne suke ƙarƙashin wannan jagorancin ka a wannan kasuwa mai albarka?
To lalle in dai ba manta ne ba, al'ummar da take ƙasa na masu gidajen ko kuma iya yaran da ke tura kura?
Gabaki ɗaya, ranka.
To ranke daɗe, ainihin ni local government ne guda, don al'ummar da suke karkashi na iya ni nan sun yi mutum 3,000, kuma ba iya Hausawa ba ne kaɗai, akwai 'yan ƙasan da kansu wanda a ƙarƙashin iko na suke, Urhobo ne, Inyamurai ne, Ijo, Hausawa, akwai mutane daban-daban ma, akwai na Nijar, akwai na Senegal, akwai mutanen Chad. Al'umma ce daban-daban muka zo muka haɗu a nan, dukkansu kuma a ƙarƙashina suke. Iya ni kaɗai nan ina mutanen da suke ƙarƙashina sun yi mutum 3,000 insha Allah.
Ranka ya daɗe, duba ga wannan kasuwa naku yana cike ne da ɗimbin matasa, wani irin ƙudiri kake da shi na zamanantar da wannan kasuwanci naku ya zama irin na zamani, irin na sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba?
To lalle insha Allahu abin da muke tunani a kai nan gaba dai gaba dai in ji Hausawa, abin da muke fata kullum kamar yadda ƙasashen duniya suka ci gaba, kin san akwai abubuwa waɗanda suke zauwa su zo su zamantar da al'amura, saboda a yanda muke da kasuwancinmu na gwangwan ko scrap ko bola jari ba irin na shekarun baya ba ne. Mun samu ci gaba daban-daban. Kamar yadda na muke bayani, a da sai dai mu je a bahu mu je mu nemo kaya. Aka waye gari yau da truck yaran mu suke turawa, ga su kamar yadda ke kallo. Turo min truck ɗin nan. Kamar yadda masu kallo suke kallo na da kamun bahu guda nan, kamun bahu bahu a bahu, bari ka mai kayan nan ba na wannan. Da kin ga yadda muke yake gudanar da kasuwancin mu a can da haka muke gudanar da kasuwanci. To duniya da yawa, sannu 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 sannu, yanzu a ƙarshe da muna ɗaukar buhu mu rataya mu je neman kaya, sai zamani ya zo muka samu ci gaba, ya kasance yanzu ga abin da muke yawo da shi. Muna yawo da truck haka, da shi ake ɗobo sharan, a cire abin da yake da amfani a ciki, wanda baya da amfani ya zamto shara ne na gari. Akwai inda aka keɓe musamman, sai mu je mu zubar. Abin da ke da amfani, ƙarfe ko aluminium kuma, za mu ɗauko mu zo mu sarrafa shi zuwa gaba. A da kin ga yadda muke auna kayanmu. To yanzu a ƙarshe ma da ci gaban ya zo,
Yanzu dai yau a zamani.
Da ci gaba ya zo, wannan sikelin ma muna amfani da shi, ba mun bari ba, amma akwai zamani da ya zo sai muka samu sikeli wanda madadin wannan kilo 200 yake ɗauka. To sai aka waye gari yanzu muna da sikeli wanda za mu aje a ƙasa mu ɗora masa kaya kamar wanda zai ɗauki kilo 500, 400. Shi ma yanzu zan gwada miki shi ki gansa. Da ci gaba ya zo, madadin wancan da ake ɗauka a rataya, wannan mai kilo 500 ne. Idan muka zo, madadin da a ɗauka ana rataya, yanzu ɗora kawai za a yi. Shi ma wannan ci gaba ne a yanayin kasuwancinmu na bola jari ko gwangwan ko kuma scrap. Madadin da a ɗauka a rataya, to yanzu ɗora kawai za a yi, kamar haka da kike gani, kamar haka da kike gani. To madadin kilo 200 can.
Wannan da ke gani kilo 500 ne, za a auna shi kai kilo 500 ko kuma kilo 400 ko kilo 300, ya danganta da madadin wancan na farko da ake bayani da kilo 200 na ratayawa. Shi ma wannan ci gaba ne muka samu a yanayin kasuwancin mu na gwangwan. Kuma madadin da truck, yanzu akwai keke napep ko kuma ƙananun motocin na irin dana ko kuma in ce 'yar ƙurƙura. Za madadin truck ta ɗauko kilo 200, 300, in kaya kai kamar kilo 500 ba za ta iya ɗauka ba. Amma yanzu keke napep ana iya loda masa kayan da ya kai kilo 500, ko kuma wannan motar ƙurƙura za mu je da ita a je a lodo kaya a shigo da shi cikin kasuwancin mu.
To mai girma ciyaman, wani ci gaba ka kawo wannan kasuwa taku da kuma nasarori da aka samu?
To alhamdulillah, gaskiya hajiya, nasarori ko ci gaba baya kilguwa a wannan kasuwancin. Dukkan mu ke kallon mu hajiya, akwai da wanda bai da naira 50,000 ta kansa a cikin al'ummar da nake jagoranta yanzu, daga manya har yara. Ina mai tabbatar miki ko ƙananan yara kowane yana da jarin da ya he abin da ya wuce naira 500,000. To in ki ɗauki misali kamar ogogi waɗanda suke supply yaran su tura kura su kawo musu kaya a haɗa a loda, to ba zan iya miki misalta miki cewar ba wane yana da kaza, yana da kaza. Gaskiya mun samu ci gaba 100% da bola jari muke sayan filaye arewa, mu gina, mu yi aure, mu yi suna, mu yi taimako gwalgwadon abin da ya sawwaka a wannan kasuwancin namu mai albarka na bola jari ko gwangwan ko in ce scrap.
Wani irin gudunmawa kuke ba wa al'ummarmu, musamman na arewacin Najeriya mazauna wannan yanki, da kuma yara matasa masu zuwa wannan yanki domin irin wannan sana'a?
To alhamdulillah hajiya, kin taɓo wanda ke min ƙaiƙayi. Kamar yadda na gaya miki, a bola jari ko gwangwan ko scrap, ci gaban da muka samu wanda muke baiwa mutanenmu na arewa ya wuce tunanin mai tunani. Za ki samu mutum guda a nan, yaro yana tura kura, yana ɗaukar ɗawainiyar sama da mutum 15 a arewacin Najeriya. Za ki samu wanda yake oga ne sama da mutum 30, 40 a ƙarƙashin su. Albarkacin wannan kasuwancin namu mai albarka, bola jari ko gwangwan, da ɗawainiyarsu da kuɗin makarantarsu da school fees da waye da waye, duk wani makamancin abun da rayuwarsu take gudana a arewacin Najeriya, wanda ke nan yana wannan bola jari, ta nan yake taimakon su tun daga karatun yara har zuwa abincin cin su har zuwa ɗawainiyar iyalansa da ke arewa da ma'aifanansa a wannan kasuwanci namu na bola jari mai albarka.
Wani kira za ka wa yara matasa, musamman 'yan boko wanda aka gama karatu, kullum ana nan ana jiran gwamnati ta ɗauke su aiki, da kuma girman kai da ganin rena sana'a? Wani in ka ce mashi ya zo ya wannan harka na gwangwan ko bola jari, ya gama karatu, sai ya gama kamar ka ci mai mutum.
Ina mai tabbatar miki a wannan kasuwancin namu da kike gani mai albarka, bola jari ko in ce gwangwan ko scrap, in ki ɗauka cikin matasanmu wanda suke arewa, wanda suke wasu suna diploma, akwai masu digiri a cikin wannan aikin namu da daman su. Yanzu in zaki ce su zo su koma ga aikin gwamnatin da za su samu naira 70,000 zuwa 100,000 a wata, ba za su karɓa ba, saboda mun wayar da kansu a kasuwanci na wannan kasuwanci na mai albarka na scrap ko bola jari. Da daman su zaki samu da masu digiri da masu diploma wanda ko kyaci su zo yau ga aikin gwamnati, in dai albashinsu ya yi ƙasa da 100,000 ba za su karɓa ba. Ina mai tabbatar maki haka insha Allahu, sanin amfanuwar da muke yi a cikin wannan kasuwanci namu na gwangwan ko kuma bola jari mai albarka.
Daga ƙarshe, wani fatan alkhairi za ka yi wa al'ummar ƙasa Najeriya ga baki ɗaya, da kuma al'umman wannan jiha ta Delta State, da kuma al'umman wannan kasuwa taku mai albarka wanda kuke jagoranci?
To na farko dai hajiya, ina mai addu'a a wannan ƙasashen na duniya ga baki ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Jagororinmu da ke sama, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa lamba ta ƙarshe, muna roƙon Allah dare da rana ya tsare mana su, ya kawo kwanciyar hankali a wannan ƙasa. A nan da muke zaune Delta State, ragowan yankuna ga baki ɗaya waɗanda ba zama lafiya, muna addu'a Allah ya ba zama lafiya. Mu da muke nan zaune muna zaune lafiya, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara mana zaman lafiya ga baki ɗaya. Kuma muna addu'a a ƙasashen duniya ga baki ɗaya, inda ba zaman lafiya Allah ya ba da zaman lafiya, inda da zaman lafiya Allah ya ƙara zaman lafiya.
Masu kallo da sauraro, kun ji da firar mu ta kasance da shugaban masu hada-hadan gwangwan, ko in ce jari bola ko scrap, a wannan gari na Delta State a garin Warri, Wanda yana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni wanda ake hada-hadan gwangwan a wannan jihar. Ranka ya daɗe, mun gode.